Muhammad Nasiruddin Al-Albani an tambaye shi, ga ka malamin hadisin duniya, yaya kullum mata ka ɗaya? Ummu Abdurrahman ta rasu, kayi ƙwaya ɗaya, wannan kun rabu, kayi ƙwaya ɗaya. Ya ce ƙwaya ɗaya ma iya ba ta haƙƙinta. Ba ku ganin aikin da muke tunkara? Matasan yau ba sa lura da wannan. Abin da yake lura, Alhaji wane ya yi mata huɗu, Alhaji wane shi ma sai ce sai ya yi huɗu. Shi ya manta wacce muhimma ce a kan shi. Idan ka cika wa kanka aiki nan ko to ka rage can. So ku tsaya ku lura da waɗannan abubuwan. Ka dubi me kake so ka cimma a rayuwa, ya ka tsara. To amma kun san abin da ya faru? Unfortunately for us, ba mu sa'a ba, malamanmu ne ke ingiza ɗalibai su je su ƙara aure. Sai malami yana maka wasa, wasan da yake maka na shigantaka ne, ce kai kenan har yanzu mata ɗaya, kai ba za ka yi sunna ba? Waye ce maka sunna ne ƙara mata ta biyu in ba buƙata? Waye ce maka sunna ne in ba zai iya mata haƙƙinta ba? Waye ce maka sunna ne in ba zai iya kaza ba? Waye ce maka sunna ne kaza? Amma kawai an ce a ai Hausawa ko yan takife ma cewa suke, ai duk namiji mijin mace huɗu ne, mijin mace huɗu ne. Ko a ina aka rubuta wai duk namiji mijin mace huɗu ne? Saboda haka in kana da biyu sai a ce saura biyu. Ka ji, saura biyu, bashi ake bin ka. To ɗaliban ilimi, ku tsaya ku lura da waɗannan abubuwan jama'a, ku lura da waɗannan abubuwan. Allah madaukakin sarki ya taimaka.